To idan fa ta ƙi, jama'a, a fa jibge ta, a bige ta. Kar a bar mace kawai tana abin da ta ga dama a gida. Duk wacce ta gamsu cewa ita ɗabi'unta na jakuna ne, a yi miki wa'azi ki ƙi ɗaukan wa'azin, a ja hankalinki, hankalinki ya ƙi jayuwa, a bayyana miki, ke kuma ki rufe. To irin wannan babu laifi sai a yi mata aiki irin na suwa, irin na jakuna, a shirge ta, a dake ta. Wallahi ba a ɗaga ƙafa akan irin waɗannan. Da fatan mun fahimta da kyau. Wato akwai wani abu da Turawa suka shigo mana da shi a yau, musamman 'yan human right, 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama, suke ƙyamatar da mata da 'yan boko cewa dukan nan abu ne ba mai kyau ba. Ya za a ce a daki mace? Tana da full right, tana cikakken 'yancinta. Amma kullum abin da muke cewa shine, dan Allah, kai ɗan full right, ɗan human right, ɗan world right, muna da tambayoyi da ƙalubale gare ka. Me yasa ba ku shigo cikin abin da ya shafi addinin mu kun kawo gyara ba, sai a wannan ɓangaren kawai? In ya ce kamar ina da ina za a ba da gyara, sai ka ce yawwa, ai ni ma ina da right. A lokacin da soyayya ya haɗa ni da wannan yarinyan, muna haɗa account ne tare na ƙauna, ko ba haka bane ba? Tana so, ina so. Me zai hana a raba sadaki gida biyu, in ba da rabi, ta ba da rabi? Ah, ko ya ko gani ne? 50-50 haka ya kamata. In har ka yadda ni ma ina da right, sannan ka yadda ina da right, ba za ku tauye mun ba. To idan na ba da kuɗin haya 50,000, ita ma ta kawo 50,000. In na ba da miliyan 1, ta kawo miliyan 1. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sannan abincin da muke ci, ta rinka kawo rabi, ina kawo rabi. Sannan 'ya'ya idan an haifa, ɗaukar ɗawainiyarsu, ta yi rabi, ni ma in yi rabi. Harkan zumunta da muke yi, kowa ya je ya nashi. Ah, haka ne mana. Ni in biya kuɗi in yi zumunta ta, ita ma ta biya kuɗi ta je ta yi zumuntarta. Wai muna fahimtar irin waɗannan? To idan da da gaske suke yi, ba ƙarya ba ne da zalunci, to da abin da za a kawo kenan a haka, sai a ce to shikenan, kai ka ba da ɓangare kaza, ita ta ba da ɓangare kaza. To kaga anan sai mu yadda ba za a dake ta ba. Mun yadda ba za a dake ta ba. Ko ya ko gani? Amma a kai ne zaka je neman aurenta, sun yadda. Sun yadda kai ne zaka ba da sadaki, sun yadda. Sun yadda kai ne zaka saba mata gidan da za ta zauna, sun yadda. Sun yadda kai ne zaka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka bata dukkanin abubuwan kulawa ta rayuwa. Duk sun yadda kai kaɗai zaka yi wannan. In ma baka yi ba, har a nemi ƙwatar mata ‘yancinta ko haƙƙinta. Amma a daidai wancan junction ɗin kuma fa, da Musulunci ce a buge ta idan ta ƙi, sai su ce dan me za a daki mace? Ai kaga Musulunci ya tauye ma mace haƙƙinta. Mutumin banza yana can fa, yana can yana bokon shi, yana yes da no ɗin shi na banza da wofi a can, bai san irin abin da take kuntuka maka na baƙin ciki ba. Ko ya sani? Yanzu saboda Allah, ka zo gadanka sai ka cimma ga wani ƙabe-ƙabe a gadonka, sannan kuma a kawo maka human right, a ce a ai bai kamata ka dake ta ba, ai bai dace ba, ai wane ne, ai wane ne. Shi yasa ni ina ba duk wanda ƴan human rights suka kama shi da irin wannan, sai ka ce to shikenan, ba komai, mata ce dai, mata ta ce, kuma zan sake ta ba, muna nan tare tunda tana so na, ina son ta. Amma kai dan human right, ka rinka kawo mana cefane, ka rinka biya mun kuɗin haya.